Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC a nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Donald Trump ya yi nasara mafi ban mamaki a tarihin Amurka ta wannan zamani yayin da ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar.
Now it's time for America to bind the wounds of division. Have to get together.
Lokaci yayi da ya kamata Amurka ta ɗinke barakar da aka samu. Ya kamata mu haɗa kanmu.
Magoya bayan Trump ɗin suna ta murnar nasarar da ya yi duk da ƙuri'un neman ra'ayin jama'a da suka nuna akasin haka. Da takarar Democrat Hillary Clinton ta kasa kafa tarihi a zaɓen, kuma jam'iyyar ta gaza wajen sake samun rinjaye a Majalisar Dattawan Amurkar. Donald Trump ya yi nasara a zaɓe, zai zama shugaban Amurka na 45. Hamshakin ɗan kasuwa Trump mai shekaru 70 a duniya zai tare a fadar White House bayan ya kayar da 'yar takarar Democrat Hillary Clinton, wadda ƙuri'un jin ra'ayin jama'a suka ce ita ce za ta lashe zaɓen. A jawabinsa na amincewa da nasarar da ya yi, Donald Trump ya ce ya kamata a yanzu Amurkawa su haɗa kansu, kuma zai zama shugaban kowa da kowa. Ga dai rahoton Suwaiba Ahmed.
Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ba ta yi hasashe ba, amma magoya bayan Donald Trump sun yi. Baki ɗayan Amurkawa sun ji kuwarsu ta neman sauyi, kuma ana ganin gwarzonsu ne zai zama shugaban Amurka na 45 nan da nan ya ɗare kan dandamali.
Now it's time.
Yanzu lokaci ne na Amurka ta ɗinke barakar da ta samu. Ya kamata mu haɗa kai ga baki ɗaya 'yan Democrat da 'yan Republican da 'yan Independent a duk faɗin ƙasar nan.
Across this nation.
Ina faɗa muku cewa yanzu lokaci ne na mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
One united people. It's time.
Su kuwa magoya bayan Hillary Clinton sun sha mamaki ne da yadda sakamakon zaɓen ya kasance. Jam'iyyar Republican ce ta lashe jihohin Florida, Ohio da Pennsylvania. Hillary Clinton na cikin mutanen farko da suka taya Trump murna. Bata ɓoye rashin jin daɗinta ba lokacin da take yi wa magoya bayanta jawabi.
Faɗuwar zaɓen da muka yi abin takaici ne, amma don Allah kar ku yanke ƙaunar gwagwarmaya kan abin da ya cancanta.
Mulkin shekaru 8 na jam'iyyar Democrat dai ya zo ƙarshe. An samu sabon kwamandan sojin ƙasar, hamshakin ɗan kasuwan nan a fannin gidaje wanda ba shi da ƙwarewar siyasa kuma mutumin da ya haddasa ruɗanin siyasar da ba a taɓa yi ba a tarihin Amurka.
To nasarar da ɗan takarar Republican ɗin Donald Trump ya samu ta ta'allaka ne akan wasu muhimman jihohi kalilan marasa tabbas. Kuma a tsawon daren jiya ana kusan kunnen doki tsakanin 'yan takarar biyu, wato shi da Hillary Clinton. To bari mu duba alƙalin da suka nuna yadda Mr. Trump ɗin ya samu shiga fadar White House. Akwai wakilai 538, 270 ɗan takara ke buƙata don yin nasara. Kawo yanzu Donald Trump ya samu goyon bayan 278, Hillary Clinton kuma tana da 228. To amma idan ana magana yawan ƙuri'un da aka kaɗa ne, Hillary Clinton ce kan gaba. A halin yanzu Donald Trump yana da kashi 47 da rabi, Hillary kuma tana da kashi 47.7. Sannan kashi 4.8 sun zaɓi 'yan takara masu zaman kansu ne. To tun kamin ya yi tunanin yin takarar shugabancin Amurkar, Donald Trump shine biliyoniyan da ya yi suna da kuma janyo kace na ce. An shiga nuna shakku akan takarar tasa ba wai kawai saboda manufofinsa game da 'yanci rani ba da salon kamfen ɗinsa mai janyo takaddama, amma da irin rayuwar da ya yi a baya ta hitattun mutane. Ga Alhaji Juru Kulbali da ƙarin bayani.
Wataƙila a lokacin shi kaɗai ne ya yi amanar cewar zai kai labari. Amma a watan Yunin bara, lokacin da Donald Trump ya bayyana cewar yana son zama shugaban Amurka, hakan ya dagula yanayin siyasar ƙasar.
Officially running for president.
Ina sanar da takarata a hukumance a zaɓen shugaban ƙasar Amurka, kuma za mu sake dawo da martabar ƙasarmu a duniya.
Mr. Trump dai ya sha suka bisa kalaman da ya yi a jawabinsa na sanar da takarar tasa. Sai dai Donald Trump ya yi ta samun goyon bayan jama'a a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Amma wasu jama'a sun nuna damuwa a game da kalaman da ya riƙa furtawa.
Za mu gina katanga a iyakarmu da Mexico, amma shin wane ne zai ɗauki nauyin wannan aiki?
Ya kuma ce zai hana musulmi shiga Amurka. Ga alama magoya bayansa sun goyi bayan hakan, amma da dama sun fusata.
Total and complete shutdown of Muslims.
Donald Trump na kira da a haramta baki ɗayan musulmi shiga Amurka har sai wakilan ƙasarmu sun gano ainihin abin da ke faruwa.
Sai dai Trump ɗin ya ba da mamaki matuƙa yayin da ya kada sauran 'yan takara 16 a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican.
I humbly and gratefully accept your nomination.
Ina mai ƙasƙan da kai wajen karɓar wannan matsayi na tsayar da ni ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa Amurka.
Sai dai a wani lokaci Mr. Trump ɗin ya fuskanci koma baya mafi girma a ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a. Duk da cewa an ji muryarsa da aka naɗa yana cika baki a game da zargin cin zarafin mata da ake mishi, ya musanta zargin, kuma hakan bai yi wani tasiri akan sakamakon zaɓen ba.
To zaɓen da aka yi wa Donald Trump ɗin ɗan jam'iyyar Republican a matsayin shugaban Amurka zai yi babban tasiri a duniya. A cikin wannan rahoto na Isa Khalid za ku ga irin martanin da shugabannin ƙasashe suka mayar game da nasarar Mr. Trump ɗin.
Wannan sakamakon zaɓe ne da ya ba jama'a mamaki a faɗin duniya. Zaɓe ne da ya shafi kowa. Jama'a da dama a Moscow sun nuna farin ciki. Donald Trump dai ya faɗi abubuwa masu kyau game da shugabansu. Kafar yada labaran Rasha dai sai da ta yi ɗan barkwanci kafin ta bayyana labarin. A nasa ɓangaren kuwa, Vladimir Putin na marhabin ne da ƙulla dangantaka ta kud da kud da Amurka.
Mun san cewa zai yi wuya kafin a kai ga haka, yin la'akari da taɓarɓarewar hulɗa tsakanin Amurka da Rasha. Amma dai a shirye Rasha take kuma tana son maido da cikakkiyar hulɗa da Amurka.
A ɗaya ɓangaren na kudancin Amurkan kuwa, da dama ba su ji daɗin nasarar Trump ɗin ba, musamman a Mexico, waɗanda ya yi wa barazanar gina katanga tsakaninsu da Amurka da soke yarjejeniyar kasuwanci ba tare da shamaki ba da kuma saka jari kan fito. A Turai kuma yawancin shugabannin ƙasashe ba su sa ran Donald Trump ɗin zai samu nasara ba. Angela Merkel ta ce tana yi masa tayin haɗin kai kan ƙa'idojin dimokuraɗiyya. A nahiyar Afirka ma shugabannin ƙasashe da dama sun miƙa saƙonnin taya murna ga Donald Trump. Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ta shafinsa na Twitter ya ce yana fatan yin aiki tare da Mr. Trump. Yayin da shugaba Mahamadou Issoufou na jamhuriyar Nijar shi ma ta shafinsa na Twitter ya ce yana taya Donald Trump murna. Yanzu haka kuma a ƙasar Cuba, wadda ta fara cin gajiyar hulɗar da aka farfaɗo da ita tsakaninta da Amurka a kwanan nan, an shiga zaman zulumi matuƙa. Donald Trump dai ya yi barazanar dawo da hannun agogo baya ga hulɗar, amma a yanzu a nan da ma sauran sassan duniya ba a san inda aka dosa ba.
To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran musamman zaɓen shugaban Amurka a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a kan zaɓen shugaban Amurkar a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To ƙarshen shirin namu kenan na musamman akan zaɓen Amurka. Amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London, inda za mu kuma barku da waɗannan hotuna na abubuwan da suka faru a daren jiya a game da zaɓen Amurkar. Mu kwana lahiya.